بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan gari mai albarka, garin Jos, Plateau State, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Alhassan Sa'id rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, kuma wannan anguwa mai albarka, gaban yan uwa matasa masu albarka, ina farin cikin kasancewa tare da ku da kuma fatan alkhairi, kuma Allah sa albarka a wannan zama da zamu yi. A tare da ni akwai dan uwa na, amini, aboki, Profesa Mansur Isa Yalwa, alaramma gwani gangaren ɗan baiwa da Allah ya yi masa girma. Ina farin cikin kasancewarsa tare da ni, da shi za mu fafata a nan yau insha Allah. Zan bubbuga abin da zan buga, shi ma zai bubbuga. Fata na Allah ya bani ikon faɗan daidai, idan na yi kuskure kuma yana gefe na zai gyara mun, shi ma zai rubuta su sakuwar. Abin da nake so na yi magana a kai shine sunan topic ɗin ko sunan lecture, Nabiyul Huda wa Rahma sallallahu alaihi wasallam. Za mu ƙara zancen mu ne gaba ɗaya haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, don na san mutanen Jos suna son Allah, suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah zai tashi annabi alaihi salatu wassalam, insha Allah zai sanya mutanen Jos cikin masoyansa. So muna fatan Allah ya tashe mu cikin liwa tutarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana a kansa ba ta karewa, sai dai ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi. Kuma shine zancensa ake cewa zu shujun, ba a gajiya da zancensa, ba a ƙoshi da zancensa. Kuma shine in dai an ce za a magana a kansa, sai mutum ya ji yana so. Yanzu duk gaba ɗaya duk na gigita ko rasa ina zan kama ki, ina zan yi magana a kansa, ta ina zan ci. To ni ma sai dai in bantari wani abin da zan bantara. Ga dan uwana shi ma insha Allah zai zo bantara abin da zai bantara ta ɓangaren sa, duk dan mu isar da sako da zai tabbatar da aƙidar da muke kanta. Yan uwa musulmi, babban makasudin magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan Nabiyul Huda war Rahma, ana nufin annabin shari'a, annabin rahama da tausayi da jin kai. Abin da nake nufi a nan, duk wata shari'a da ɗan adam zai iya neman ta, to ya neme ta a makaranta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah bai wani ɗan adam mai tausayi ko mai jin ƙai ba irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya tashe shi, ya masa halitta irin ta mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙafafuwa guda biyu, yana da idanuwa guda biyu, yana da hannaye guda biyu. Kowane hannunsa guda ɗaya yana da yatsu guda biyar. Yana da ƙafafuwa guda biyu, kowace ƙafa guda ɗaya tana da yatsu guda biyar. Yana da gashi a kansa sallallahu alaihi wasallama, yana da harshe, yana da haƙwara kyawawa, yana da hanci da kafa guda biyu.
Yana da kunne da kafa guda biyu, yana jin ɗanɗanon zaƙi a bakinsa, yana jin ɗaci a bakinsa, yana son abu mai daɗi, yana ƙin abu marar daɗi, yana bacci ya yi munshari, yana mafarki, yana tashi, sallallahu alaihi wasallam. Yana ci, yana sha, yana shan zaƙi, yana kuma cin abu mai ɗanɗano, alaihi salatu wassalam. Abin da ya ne wannan bayani saboda akwai wasu 'yan yabo da bege, in sun zo bayanin Annabi suna cewa ma ba mutum ba ne. Duka wannan abin da na gaya muku sifofi ne namu na mutane, shi ma Allah madaukin sarki ya bashi, amma ba irin mu ba ne shi. In na ce ba irin mu ba, daraja, kamala, mutunci, kima, ɗaukaka, babu wani ɗan adam da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana ciwo, yana rashin lafiya, yana warkewa, alaihi salatu wassalam. Yana zazzaɓi, wata ran aka ga yayi zazzaɓi sosai, wani sahabi ya ce da shi, yanzu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innaka latu'aku, daman ana ɗora maka irin wannan zazzaɓi? Yace u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ina yin zazzaɓi kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke yi. Abinda hadisi yake nufi, zazzabinsa shi kadai in an zo raba shi sai dai a raba mutum biyu. Zafin zazzaɓin da Allah ke dora mai manzo Allah sallallahu alaihi na mutum biyu ake dora masa, alaihi salatu wassalam. Kuma yana rayuwa kamar yadda kuma mutuwa tana iya riskarsa, ta ma riske shi. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Sannan ran tashin kiyama za ku tsaya gaban Allah ku jayayya, a ba ku amsa, a yi muku hisabi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bashar ne. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ga ya musu ni mutum ne irin ku, fil wato fil khilqati, a wajen dirin halitta. To amma a matsayi da daraja da ɗaukaka ba a kwatanta wani ɗan adam da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda yana haihuwa ya tara 'ya'ya, ya yi mace ta ɗauki ciki ta haihu, ta reni 'ya'yan da sunan 'ya'yansa duk an sani, alaihi salatu wassalam. Kuma mutuwa tana riskansa, ba kamar yadda wasu ke cewa ai bai mutu ba. To in bai mutu ba yana ina? Yana nan. Na mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuwa ce wacce take dole ta tayar da hankali, dole ta firgita mai tunani. Anas dan Malik yake cewa lokacin da manzo Allah shigo Madina, Madina ta haske. Lokacin da Annabi ya bar Madina, Madina ta yi duhu. In ji Anas ibn Malik. Umar ibn Khattab yana daga cikin waɗanda suka shiga ruɗu da damuwa, har ma ba su yadda a ce Annabi ya rasu ba. A lokacin da manzo Allah ya yi wafati, ya zo ya daga takwabi ya hau mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya daga, ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya rasu, wallahi sai na sare wuyansa. Ya hana sahabbai kowa magana, kuma abin mamaki kowa ɗin ya shiru bai yi masa magana ba, da waɗanda suka gamsu an yi rasuwar da wanda suke cikin ɗimuwa, duka dai an zuba masa ido. Ba wanda ya yaye wa mutane wannan damuwa sai na Abubakar. Shi ne ya samu labarin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana wata unguwa a gidansa, ya zo ya tarar da Umar Ibn al-Khattab yana wannan huduba na cewa Annabi bai bar duniya ba. Ya ce da shi Umar, ijlis ya Umar, zauna ya Umar. Ya kama yi mutane bayani. Bayan ya shiga ɗakin Annabi, ɗakin na Aisha, ya tarar da manzo Allah musajjan a lulluɓe, ya buɗe mayafin da yake kan fuskarsa, ya ga lalle Allah ya tabbatar wa manzo Allah mutuwa. Sai na Abubakar ya ce Allah bai zai haɗa ma mutuwa guda biyu ba, mutuwa ƙwaya ɗaya ce. Kuma lalle Laqad mittaha, mutuwar nan kayi ta. Ya sumbanci manzo Allah sallama tsakanin goshinsa da hancinsa, ya ce tubta hayyan wa maitan ya rasulullah. Kanshi kake kana raye, kanshi kake kuma ka rabauta, ka albarkata, a raye kake ko a maciya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ka aqida ta Ahlus sunna, kamar yadda ya a cikin Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, Allah masa rahama, duk wannan bayanan da ne muku duk yana ciki. Manzo Allah sallallahu yana da waɗannan sifofi, kuma Allah ya fifita shi akan ɗan adam gaba ɗaya, ba wanda ya kai shi, kuma ba wani ɗan adam da ya isa ya ce annabi kamar kowa yake. A'a, ya sha bamban, amma ya yi daidaito da mutane a wajen dirin halitta da kuma fifiko da Allah bambanta masa tsarin yatsun hannunsa, tsarin bakinsa, tsarin haƙorinsa, tsarin hancinsa, tsarin kunnensa, tsarin kaza, gashinsa da waye da sauransa, bambanci da na mutane wanda wasu kuma sun yi kama da shi, alaihi salatu wassalam. Sannan kuma manzo Allah baya duniya, lalle annabi yayi wafati. Babban shaida ma, kun ga duk wanda ya je aikin hajji ko umra, ai kun ga yana zuwa ziyara, ya je kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba dai ya rasu ba, da za a je duba shi. To amma mutum ya buɗe baki ya ce wai annabi wai bai rasu ba, to yana ina? Kaga wannan akwai tufka da warwara, akwai ƙaryata Qur'ani a ciki, sannan kuma akwai tufka da warwara. Wannan shimfiɗa ta farko kenan. Allah ya gina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sahibul wa'il hamd wal maqam al mahmud. Akwai wata tuta da Allah ya alƙawari ranar tashi alƙiyama zai ba wani bawa mai matsayi maɗaukaki, wanda ba wanda za a ba wannan tuta in ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da wani matsayi abin yabo, shine wato al-maqam al-mahmud da annabi ya faɗa a hadisin Imam Muslim kima. Da haka aka shar'anta ga duk wani musulmi in ya ji an kira sallah to yayi wannan addu'a. A hadisin Muslim manzo Allah ke cewa duk wanda yayi wannan addu'a kullum idan an kira sallah yana wannan addu'a, annabi ya ce halat lahu shafa'ati, Allah ya halatta musu, Allah ya halatta masa ceto na. Duk wanda yake son ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya rinka mai salati, yarhamukallah, ya rinka masa salati, sannan kuma ya rinka wannan addu'a ta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa at-tamma. Manzo Allah yana da wani tafki, yarhamukallah, in ka ƙara na uku ba zan ƙara ba, wal hawd al mawrud, kuma shine ma'abucin ainihin wato a wani tafki na ruwa mai gudana. Ku bar mun kayana, ni san halinsa. Kana ƙara na uku sai dai ka ji shiru. Ku nemo masa shayi mai citta ku ajiye masa nan. Kuma duk atishawan ka sai kai wa'azin nan, so yake ta atishawa ce ai mura yake yi. Ni na zo daman ni a can zan zauna, ai na gan shi a ƙarshen lungu can, wai shi ne ruwan waliyai, domin ruwan fasikai ne da mu, ko ma ruwan waliyai ne da mu, ko ba gaba ne ba. A wannan suna wai zai bari ba za a zuba masa shi. Allah bara kuwa, Allah ya warkar da kai kaya na kenan. Shi ne imamun nabiyyin wa khatibuhum, manzo Allah shi ne shugaban annabawa. Khatib, in an ce khatibul anbiya, a kiyama shi zai tashi ya guduwa, ya magana, ya bayani a matsayin ne, a matsayin annabawa a wajen Allah. Malam duba daraja, duk za su yi shiru, zai tashi ya miƙe ya bayani yawmul qiyamati sallallahu alaihi wa sallama. Shine mai ceto, shine mai babban ceto, a shafa'atul uzma. Kowa sai ya buƙaci cetonsa, hatta annabawa, hatta manzannin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi sai ya cece su. Shi zai wa Allah magana ran tashin kiyama, yi wa Allah kirari irin kirari da bai taɓa yi wa Allah ba. Shi ya Ubangiji ka sallami mutane, kowa ya san matsayinsa, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Duk annabawa za a je wurin su, kowa zai ce ba zan iya ba, ban isa ba, ku tafi gurin Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Za a je gurin su, zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancanci in je in tsaya wannan matsayi in yi wa Allah magana, Allah ya ainihin wato sauƙaƙa mana daga wannan fushi da yake ciki. Alaihi salatu wassalam. Afdalul khalqi, shi ne fi kowa falala a duniya. Duk wata halitta da ka sani, ba wani ɗan adam da yake babba mai falala mai matsayi irin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kai, musulmi sun ji daɗi, Ahlus sunna ya more. Duk wanda ya waye gari ya ce annabiyyu imamuhu, manzo Allah shine jagoransa, to wannan falala, wato wannan daraja da annabi yake da shi, a ɗan yaryada maka Kai ma ka amfana da shi. Ga muna muna ta ci, muna ta sha, muna ƙarƙashin falalan wannan bawan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A gurin Allah manzanni su ne a gaba, sannan sai annabawa, sannan sai shahidai. To a cikin manzannin annabi shine na farko alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa sallam, sai salihan bayi su ne na ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nisa: wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Haka sai kawo ɗabaƙar su: annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina, annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To manzo Allah gaba ɗaya gaba yake da waɗannan sallallahu alaihi wa sallam. Shine dai mutumin nan da annabin nan da manzon nan da daidai da hisabi ran tashi alkiyama ba za a yi ba sai ya ba da dama, sai ya yadda, sai ya amince, sai ya yi ceto. Yadda da amincewan shine ya je ya ceto, ya je roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala ya amsa abin da ya roƙa. Ba wani wanda zai kasance a wannan wuri face sai ya shiga ƙarƙashin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya daɗa girmama shi, ya zama al'ummarsa ita ce al'ummar farko da za ta fara shiga aljanna a duk duniya. Ba wata al'ummar da za ta shiga aljanna ta riga al'umma annabi Muhammadu. Aljanna a rufe take sallallahu alaihi wasallam kirin, amma al'ummar manzon Allah ita ce za a buɗe mata a ce su fara shiga. Kaga muna gaba gaba kenan insha Allah. Allah rubuta mu cikin su ya Allah. Allah kar ka sanya rabon wuta a cikin mu ya Allah. Allah Ubangiji ka ba mu ikon bauta maka ya Allah, kuma ka sa mu gidan aljanna shine makorin mu ya Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ana sayyidu walad Adam yawm al-qiyamah. Ni ne fa shugaban walad Adam. Me walad Adam? Duk wani dan adam a duniya shine walad Adam. To ya ce to ni ne shugaban ranar kiyama. Yace kuma wala fakara, ba alfahari nake yi ba, dan ba a san alfahari. Inna Allah la yuhibbu mukhtalin fakhur. Alfahari da nuna isa da takama ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ba ne. Duk kuma wanda yake yi ka bashi lokaci. A hannunsa tutar nan take. Yace wa biyadi liwa'il hamd. Wannan tuta ta girma, tuta ta yaban Allah, tuta da za a ba wani bawan Allah, ya ce a hannuna take, wala fakhr. Yace wa ma min nabiyyin yawma idin, babu wani annabi a wannan rana Adam faman siwahu illa tahta liwa'i. Annabi Adam yake da kuma wanda ba shi ba. Ya fara ambata annabi Adam ne dan ai shine asali tushe annabawan gaba ɗaya, da wanda duk ba shi ba, ya ce wallahi duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin tutata. Akwai wani abin da kake nema sama da wannan? Tuta ce zai daga duk wani annabi da manzo da ka sani tun daga annabi Adam da wanda suke kasansa, duk kowa yana ƙarƙashin tuta annabin nan sallallahu alaihi wasallam, kuma shi yake riƙe da wannan tuta din. Yace kuma ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard wala fakhr. Ni ne mutum na farko da ƙasa za ta fara tsagewa ta yage in fito. Yace wallahi ba da alfahari ba, duk duniya kowa zai mutu, kowa sai ya mutu, ba wanda ba zai mutu ba ake a duniya. To kuma za a wayi gari hatta shi kansa mala'ikan mutuwa mai ɗaukan mutuwa, Allah zai ce da shi ɗauki ran kanka da kanka. Zai yi ƙaraji, ya ce da na san haka ɗaukar rai yake, da na sauƙaƙa wa mutane, da na sauƙaƙa wa muminai. Haka Allah zai ce ɗauki ran kanka da kanka. Ya ɗauki ran kansa da kansa, zai zama a duniya ba kowa sai Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah mai mulki, Allah mai sarauta, ya Rab irhamna. Allah kuma zai daga tashin duniyar wani abu sai Allah mai mulki cikakke mai isa. A tashe ta min al-awwalin wal akhirin, tun daga mutanen farko har na ƙarshe zai tashe su. Limaza li ayyi shay, akan me Allah zai tashe su? Lil hisab, dan hisabi. Ya koyan uwana, ana amfani da wannan gaba, wallahi wallahi ina shaida muku duniya ba ta da daɗi.
Wallahi duniya abin da ke cikinta wahala da damuwa. Duk mutumin da ya kuskure bai tsaya ya nemi lahirarsa a wannan duniya ba, wallahi ina jiye wa kaina tsoro, ina jiye wa ɗan uwana tsoro da duk wanda yake saurare na, idan bai tanadi ga wannan ranar lahira ba. Ba sani ba sabo. In an ce hisabi, malam, ana nufin lissafi. Ka je ka tambayi 'yan kasuwa, wanda yake riƙe da shagon wani, an ce ai za a zo a yi lissafi nan da wata 2, ka je yadda zai shiga tashi hankali. Addu'a yake, yana gaya matarsa da uwarsa cewa hajji, ai mun addu'a, za a mana lissafi a kasuwa. Duk wani mai ma'aiki a wata ma'aikata, 'yan audit za su zo, za a zo a yi auditing, za a zo a duba. Wallahi addu'a suke raba wa masallatai cewa ai mana addu'a, za a zo bincike ofis ɗinmu. Wai a nan duniya mutum yana jin tsoron binciken ɗan adam. Mu kanmu, kaga wa'azin nan da nake, kaga karatun da nake, kaga wa'azin da malamin da yake kuna ganin sa yana wa'azi. Muna aiki a jami'a, muna neman promotion. Wallahi mun haɗa takardun mu muka miƙa, wallahi sai mun yi addu'a, Allah sa dai mu tsallake. Hanni da nake muku har shi, Allah sa mu tsallake. Saboda ne dan adam zai iya binka in dai aiki ne zaka, in dai rubutu ne, wani sai ya gano kuskuren ka. Wannan a duniya fa. Allah sa mu tsallake, Allah sa mu wuce. Kowa yana jin tsoron me za a yi masa. Wallahi ko shugaban kasa ne aka ce mai in fa ka sauka ranka ya daɗe za fa su bincike ka, sai ya raba addu'a. Kaga dai duk ƙasar a hannunsa take. To ballantana hisabin Allah, ballantana lissafi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu ka shirya wannan ranar? La dara lil mar'i, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wani mawaƙi ya ce ai mutum bai da wani gida da zai samu ya zauna a cikinsa bayan ya mutu, wallahi sai gidan da ya gina shi a nan duniya. Kenan a nan duniya ake gina gidan lahira, yan uwa. A nan duniya ake neman gidan aljanna. Duk wanda ya bari ya lalata lahirarsa a nan duniya ya asara. Da ka kiyaye, ka sani akwai lissafi a kanka. Kana mutuwa, kana kwanciya a kabari, wallahi za su tashe ka. Tashi, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Haka wannan tambayar zai kowa ta mai kabari. Mun yi imani da wannan cewa lalle akwai su'alul qabri, tambaya a cikin kabari, wallahi akwai. Ka shirya, kin shirya, ka kinta wannan ramin matsatsai a tashe ka, zaunar da kai, a ce me addininka, waye Ubangijinka? A ashe za a tambaye ka addininka a kabari? A ashe za a tambaye ka annabinka a kabari? A ashe za a tambaye ka akan wannan annabin da muke magana akan shi, me za ka faɗa akan shi? Wallahi duk wanda ya mutu sai an masa wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi sahihi, duk wanda ya mutu a cikin ku, duk wanda ya mutu a cikin ku, sai fa an tayar da shi, an dawo masa da ransa. Ana binne mutum, za a dawo mai da ran shi. Yace kafin waɗanda suka rako shi su tafi, hatta innahu la yasma qar'a ni'alihim. Wallahi abokanan da suka raka shi, kuyayes kuyayes, Allah ya kai masa, Allah gidansa, an dawo maka da ranka. Za a maka wannan tambaya kowa. So Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan rana ta hisabi shi ne shugaban kowa, amma ba wanda Annabi zai ce ta in banda wanda ya bi shi. Ina masu faɗa da addini? Ina masu yaƙar musulunci? Ina waɗanda suka sa rigar musulunci kuka zama obstacles ga musulunci, kuka zama ƙarfen kafa ga musulunci, kuke yaƙar addini? Ba kwa so ku ga an yi daidai, ba kwa so ku ji an faɗi daidai. Kuna taimakon ɓarna, kuna taimakon fasadi, kuna taimakon tsiya. Ku shirya wannan rana. Wanda ya sallah, ya yi azumi, ya yi karatu, ya yi ibada, ya yi kaza, ya yi kaza ma ya yi tsira, ballantana wanda ya yaƙi wannan addini.
Ana neman a mayarwa da mutane yau dangantuwa zuwa ga addini ya zama wani abu baƙo. Kana ganin wani abu ne, wasu ma ƙauƙauyanci suka ɗauke shi. Wallahi da ka shirya wannan rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne ma'abocin tafki. Akwai wani tafki na ruwa mai tarin yawa, mai tsawo iya ganinka. Manzo Allah ya ce adadin kofunan da za a sha ruwa a wannan tafki ran tashin kiyama kaman adadin taurari da kake gani a sama. Haka za ga kofunan nan barkatai. Wani ruwa ya fi nono fari. Idan an tada kiyama kowa sai ya buƙaci ya sha wannan ruwa cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda za a yi wata muguwar ishirwa ne da ba a taɓa yin ta ba. Maƙogwaro ya bushe, rana ta yi ƙasa, an yi ƙasa ƙasa da ita bai fi mil ɗaya ba. Mutane sun ƙwaƙwalensu sun fashe, kuma ba mutuwa, da mutuwa ƙwaya ɗaya ake, an riga an yi ta. Gumi wani ya zo mai idon sau, wani gwiwa, wani ƙugu, wani abu, wani shi aljamahu iljama. Gumi ya linƙaya, mutum yana linƙaya a cikin gumi. To za a je za a nemi ruwan da za a sha, za a tunkara a tafi. Mala'iku suna tsaye a wannan tafki da tsumagu, ake zuwa hadisi sahihi, suna dukan mutane wanda bai cancanta ba. Wani abu shi ya sha, annabi ya ce duk wanda ya ɗauki wannan ruwa ya sha babu shi ba shi ruwa har abada. Duk tsayuwar kiyama, duk abin da za yi, duk wani dadewar da za a yi, shi ba zai ishi ruwa ba. Ya sha daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya rabbi ka samu a ciki. Annabi zai ga ana dukan wasu ya ce ya mala'iku ummati ummati, al'umma ta ce waɗannan, al'umma ta ce, ku ƙyale su. Sai annabi ya ce, sai sahabba, sai mala'iku za su ce da shi, fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, kai baka san abin da suka kirkira bayan ka ba. Kaga sharrin yan bid'a kenan, kaga bala'in bid'a kenan. La tadri madha ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkira a bayan ka ba. Wallahi akwai hadari mutum musulmi ya zama dan bid'a. Wallahi duk wanda ya ce kar ka zama dan bid'a, ka dama fura da nono da siga ka ba shi ya sha, ka haɗa masa ma da ɗan naman kaza, dan ya taimake ka. Mai bid'a mai kishiyantar annabi kenan. To daga nan ɗan bid'a zai gane cewa yayi rayuwa ta asara. Fa innahum ghayyaru wa baddalu. Wannan hadisi yana nan fa cikin Sahih Bukhari. Ma ghayyaru, sun canja addini, sun ɓaɓɓata shi. Abinda annabi ya koya wa mutane sun hana a yi. Dama abinda yan bid'a suke kenan, ba sa bari a yi abinda annabi ya ce a yi. Suna fushi da wanda zai ce a cikin mutane a tsaye da su abinda annabi ya faɗa, ba a son shi, sai a yaƙe shi. Laifin ka ɗaya, ka ce abu annabi, a maka sharri, a maka ƙage, a faɗi me a kanka, wai kurum ka ce abu annabi. Yanzu wanda ya ce abu annabi ko ƙarya yake, bai kamata a ce an kyautata masa ba. Ya yi ƙarya ne ya ce gaba ku ba annabi, alhali ƙarya yake, ai ya yi ƙoƙari. Fa innahum ghayyaru wa baddalu. Sai annabi ya faɗa wata kalma mara daɗi akan sai ce to fasuqan fasuqan fasuqa, ku tafi ku yi nesa. Mutum ya wayi gari yana al'umma annabi, Allah annabi ya kore shi. Kai kana da wata fuska da zaka tsaya gaban Allah ba annabi ya ce tafi ka ba da wuri? To wallahi akwai wanda za a ce da su ku tafi ba da guri. Me illa su? Kurin sun yi bid'a. Imamu Malik rahimahullah yace man ibtada bid'atan, duk wanda ya kirkire ta bid'a, faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Duk wanda ya ta bid'a to ya wato yana ya raya cewa annabi ya ha'inci manzancin da Allah ya turo shi. Da haka duk salafus salih, magabata na ƙwarai, ba sa son bid'a kuma suna yaƙar bid'a. Kuma alamar mutumin kirki shine baya son bid'a, baya kuma ƙaunar bid'a, don bid'a kishiyantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamun nabiyina wa khatamul mursalina Yace idan kana yawmul qiyamah kuntu imamun nabiyyin wa khatibuhum. Idan Allah ya tada alƙiyama, ni ne shugaban annabawa kuma ni ne mai tashi ne magana ne bayani. Haka annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam. Wa sahibu shafa'atihim, kuma ni zan cece su. Ghairu fakhr, ba tare da alfahari ba. Hadisi Imamu at-Tirmidhi, Allah ya masa rahama. Ramzu hadhihi al-umma, manzo Allah shine ramzi, shine alama, ma'ana shine number one ɗin wannan al'umma gaba ɗaya. La ahada fawqahu. Al-hidayatu rabbaniyya, shiriya ce ta Ubangiji. Zuwansa kaɗai shiriya ne, shi ɗin shiriya ne. Shi sa muka ce nabiyul huda war rahma. Wa in tuti'uhu tahtadu, haka Qur'ani ya ce. In kun bi shi, in kun masa da'a, za ku shirya. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Bin annabi sallallahu alaihi wa sallama shine shirya, shine samu aljanna. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai kamata ba, bai dace ba ga mumini namiji da mumina mace ya zama suna da wani zaɓi, an yakuna lahum al-khiyara a cikin al'amarinsu bayan Allah ya ce, annabi ya ce. Kana da wata magana? Idza qalat hazami fasaddiquha fa inna al-qawla ma qalat hazami. Ai annabi ya faɗa, zance ya kare. Da abin da muke yake aka ce manzo Allah ya faɗa, zancen ka ya kare. Ana cewa Allah ya ce, shikenan. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya kuma su imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ku bi shugabanninku, jagororinku. Idan kun yi jayayya akan wani abu, ku juyo da shi zuwa ga Allah, ku juyo da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in har kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Allah ya ce ku bi shi, Allah ya ce ku masa da'a. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk al'ummata ba wanda bai shiga aljanna ba sai wanda yake. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Manzo Allah ce, aka ce, sahabbai suka ce, waye zai ki ya shiga aljanna kuwa? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mun da'a, wanda ya mun da'a jama'a, wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama Ahlus sunna. Kana wa annabi biyayya a zaman ka na gida, kana wa annabi biyayya mu'amalarka da iyali, kana annabi biyayya a cikin auratayyarka, biyayya a cikin kasuwancinka, biyayya a cikin saka suturarka, biyayya a cikin mu'amalarka, biyayya a cikin aikin gwamnatinka, biyayya a cikin rayuwarka. Za ka shiga aljanna in ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba mun to yaki shiga aljanna kenan. Wanda bai shiga aljanna ba ya shiga layin innakum wa ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun. Wancan mushriki ne za a sa shi a wuta, kai ma da kai ka ba annabi sallallahu alaihi wasallam to ka shiga wuta. Daka yan uwana musulmi, ado da kwalliya da burgewa da morewa rayuwa shine mutum ya wayi gari yana kan turba ta Ahlus sunna, ma'ana mai bin manzon Allah, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal jama'a. Wallahi tallahi ba wani shakka, ba gudu ba ja da baya, abin da yake daidai, aqida ta daidai shine mutum ya zama Ahlus sunna, ya yi imani da Alqur'ani, ya yi imani da hadisi manzon Allah, yana bautawa Allah a bisa yadda sahabbai da magabata na ƙwarai suka bauta Allah. Ka jira kun ba wai kame kame ake ana gwadawa ba, a gwada can gwada, a garanti ne, tabbas ne. Me ya saura ba ka shiga aljanna kurin ka mutu. Dan shi ne abin da Qur'ani ya ce mu yi, shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu. Allah tabaraka ta'ala ya girmama shi, Ya mutunta shi, don haka aka hana a ɓata shi, aka hana a soke shi. Muna shaidawa duniya taba ta sani cewa taba annabi, sukar annabi, zagin annabi, wulakanta annabi, faɗin maganganu marasa kyau akan annabi ba daidai yake fa da gaya wa kowane gama garin mutum ba. Ya kamata ku san nan no going area ne shi annabi wurinsa. Za ka iya zagin wannan ka ce ba komai, ka zage shi, a yi sulhu a tafi. Kana zagin annabi, zancen ka ya ƙare. Shi haka Allah ya kaddara, haka Allah ya yi shi, ba mu ne muka yi ba. Kun ba a zagin sa, kun ba a taɓa shi, kuma da musulmi da wanda ba musulmi ba, kawai ba a zagin annabi. Mu da mun shari'ar mu, addinin mu ya ce mana bai hana zagi, fasikanci ne zagi. Ballantana wani ya buɗe baki ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babbar inuwa ce, alaihi salatu wassalam. Jarimatun kubra, bata annabi, suka annabi ko habaici wa annabi, jarima kubra, babban laifi ne. Duk wani mutunci, kullu ird duna irdin nabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani mutunci ƙasa yake da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu insanin duna nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk wani mutum a ƙasa yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji na ce duka ko? Kun san duka ko? To duka gaba ne kowa ƙasa yake da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabiyur rahma Muhammad ibn Abdullah, annabin rahama, annabin jinƙai, manzon Allah ɗan gidan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama. Masu zaginsa, masu sukansa, hum ahqarun nas, suka fi kowa wulaƙanta da tozarta a duniya gaba ɗaya. Kuma lokacin da suke wannan, duk wanda ya taɓa annabi, ba Allah ba annabi ya taɓa ba, Allah ya taɓa. Imam Abubakar ibn Munzir rahimahullah ya ce ajma awamu ahlul ilmi, gama gari mazuwa ilimi da manya-manyan khawas na masu ilimi sun yi ijma'i cewa duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuqtal. Wannan shine hukuncin shari'a kansa, kashe shi ake. Muhammad bin Suhnun ya ce malamai sun yi ijma'i, ajma al ulama anna shatiman nabi sallallahu alaihi wa sallam al mutanaqqisa lahu, mai tauye annabi ko kwana yake yana sallah, kafirun, kafiri ne. Idan wani ya kuskura aka ce masa waliyansa ya fi annabi, to ka tafi, sai dai ka nemi dawowa. Ba wani ɗan adam da mace ta tsuguna ta yi naƙuda ta haife shi irin annabi, babu. Kuma shi fa in ya faɗi magana fa ba a cewa da bai ce kaza ba da kaza ya ce. Shi ba a faɗa, kawai in ya faɗa daidai ne kawai. Lesh? Saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Baya magana akan ra'ayi. Duk abin da annabi ya faɗa in dai akan addini ne, to wahayi ne. Kenan ya faɗi magana ka soka, to ka soki Allah ne. Shi Allah ya cire mai son zuciya gaba ɗaya. Da aka sabai kallonsa suke, duk abin da suka ga yayi to kawai suna ɗaukan wahayi ne. Da aka ya ɗora mutane kan daidai, kuma ya bar mutane akan daidai. Masu riko da sunnarsa su ne suke kan daidai. An yi soyayya a duniya, malamai masu bincike suka ce a duniya ba a taɓa son wani abu a duniya irin yadda aka so annabi ba. An yi bincike, duk wani wanda ake son sa ba Allah ba, to ba a taɓa samu wani wanda hatta a cikin annabawa gaba ɗaya ba a taɓa samu wanda al'ummarsa suka ƙaunace shi irin annabi ba. Kuma an yi bincike, girmamawa ne, ba a taɓa samu wani ɗan adam da ɗan adam ya girmama shi, ya mutunta shi, ya kimanta shi kamar yadda sabon manzon Allah suka girmama suka mutunta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Baya ƙarya, bai san ƙarya ba. Abu Sufyan ya je gurin wannan sarki Herakl kafin, kamar yadda yanzu cikin Sahih Bukhari, ana tambayarsa dangane Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ka duba, yana matsayin ba musulmi ba, ana ta mai tambayoyi akan annabin nan, ko zai faɗi wata sifa da yake da ita ta matsala. Yace wallahi sai wuri ɗaya na samu na cusa, na ce to Yanzu dai mun yi alkawari da shi, amma ban sani ba, baya saba alkawari, amma ban sani ba abin da zai biyo baya ko zai saba. Amma a da ya taɓa yi? Bai taɓa yi ba. Bai iya yaudara ba, bai iya cin mutuncin wani ba, bai iya cin hakkin wani ba. Haka yake clean, a wanke, a tace. Hal kana yaghdur? Yana yaudara? La. Yana cin amana? La. An taɓa kama shi da wani abu na aibu? La. Amma ya taso an san yarintarsa, su Abu Sufyan da abokanansa ne ai, tare suka yarinta, amma wallahi ba a taɓa samun su da wani aibu ba. Ga tausayi, ga jin ƙai, ga kyauta. Yau fi ata man la yakhsha al-faqra. Saboda tausayin sa fa ya ce idan liman ya zo yana yin sallah, ko shi ma haka ce, in yana sallah ya ɗauko kira'a, yana karatu, yana karatu, yana karatu, sai ji yaro yana kuka a masallaci, mata sun zo da yaro, sai ruku'i. Tausayi, sai ya katse karatu, sai ruku'i. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wani bawan Allah ya zo ya karya azumin sa, mace je ya sadu da ita da Ramadan, ya ce halakt ya Rasulullah, ya ce wa ma ahlakak, me ya halakar da kai? Yace waqa'tu ala imra'ati, ko a wata riwaya waqa'tu ala ahli fi Ramadan, na afkawa matata a cikin wata Ramadan, na halaka. Malam, kaji masu tsoron Allah ko? Ya kawo kansa ce tahirni, tsarkake ni. Ai kaji. Me ya halakar da kai? Ku dama a jisun nan zo ba a daɗewa a wa'azi. Malam, mun je Kwatano, Benin, muka je muka kama wa'azi, su Malam Sheikh Amin Daura, Sheikh Kabir Gombe da sauransu. Ina jin akwai wani wa'azin da Sheikh Kabir Gombe zai hau ƙarfe 12:30 ya hau, suka ce a buga 12:30, bai tsaya ba sai biyu saura. Ni dai a leƙe na ban ga wanda ya gyangyaɗi ba. Malam Aminu Daura shi ma ya kama a rana ta biyu, shi ma sai bayan 12 ɗaya saura ya kama, aka yi ta waƙa. Amma yanzu ga shi nan doguwar tafiyar nan, wallahi kusan yini ne daga Kano na tafiya. Na ga wai minti 10. To amma ba kuma akwai dan uwana na zai cika. A da ni da shi ba to ba da ba abu da zan ci, kowa ya san kowa ne. Shi ma in ya samu guri sai mun fara gyangyaɗi. Me ya halakar da kai? Ce na sadu iyali na Ramadan. Me ya kai ka kaza? To ka je kai kafara. Ya ce ya Rasulullah, mutumin da ya kasa yin wata ɗaya shine zai iya guda 60. Wata ɗaya ma fa na gagara na karya. Ya ce ba zan iya yi ba gaskiya. To ka je ka ciyar. Wace irin ciyarwa ce? Ka ciyar da miskinai 60. Ya ce wallahi ya Rasulullah, ban da abin da zan ci ma a gida, ba azumi ga talauci, ya za a yi? Ya ce zauna nan. Yana zaune sai wani ya kawo kwando guda na sadakar abinci. Sai maza Allah sassan sai ya ce da shi, sai ce ah, ina wanda aka ce ya je ciyarwa? Ya ce ba da shi. Ya ce gani. Ya ce zo ka ɗauka ka je ka sauke nauyin Allah, kafaran nan ta mutum 60. Sai ya ce ya Rasulullah, suwa za a bayarwa? Annabi ya ce talakawa buƙata. Ya ce yau akwai talaka sama da ni a Madina? Ala afkara minni, akwai wanda ya fi ni talauci? Ai mu ne maciya sadakan garin gaba ɗaya. Annabi ya ce ya ɗauka, ya ɗauka.
Ya tafi da shi, ya je ya cinye kayansa. Kuma kai ka sake jin labari, kai ka kuma jin labarin ka fara ta gani inda kai ne to biyu da za a yi sai ka nemo ta. Kaga abin da shari'a ta yi shiru, kullum kai shiru, ina ka fara kawai ta tafi. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa, akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wannan bayanin da na yi yana tsayawa ne a ƙarshen abubuwa kamar haka. Wajibi ne mu imani da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu yadda cewa ya isar da manzanci ko bai ci amana Allah ba, ya yi nasiha wa al'umma. Babu wani alkhairi face manzon Allah sai da ya nuna mutane wannan alkhairi. Babu wani sharri face manzon Allah sai da ya tsoratar da mutane wannan sharri. Babu wani abu a cikin addini mai kyau face sai da annabi ya bayan sa. Addini complete, ka san complete ko? Duka gaba ɗaya ba abin da annabi ya bari bai bayanin addini ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na cika muku addini, na kammala muku ni'imata, kuma addinin musulunci shine addinin ku. Musulmi, kun yarda da wannan? To me yasa wani zai je ya ɗauko wani abin da babu shi a riwaya, babu shi a ƙur'ani, babu shi a hadisi, babu shi a cikin littattafan mutanen ƙwarai, babu, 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 kuma ya makale ya ce dole sai an yi shi? Wannan shine alhaddul fasil wal fariq, shine kuma demarcation tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Shi Ahlus sunna abin da ya yarda da shi shine addinin su duka zai abin da annabi ya ce yayi, abin da Allah ya ce yayi. Jama'a duniya ku sani, shine ma'anar Ahlus sunna, mai bin Allah, mai bin manzon Allah, amma a bisa nasi da riwaya. Mai bid'a fa ya yadda zai iya kalato wani abin da annabi bai yi shi ba sunan addini, kuma ya ce ayi, kuma ya sa wannan abin lada. To shi yasa ba a samu haɗin kai ba. Kun ji wannan? Ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce ina muku wasiya da riko da alqur'ani. Ku al'ummar musulmi, annabi ya muku wasiya da tamassuk bil kitabi wa sunna, kuma za a tambaye ku akan wannan annabi. Yace wa antum tus'aluna anni fama antum qa'iluna yawm al-qiyamah. Wallahi sai an tambaye ku akai, sai ya ba mu labari. Kuma duk wani abu da ka sani mai cutarwa sai annabi ya ba mu labari. Abu na biyu, a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a mutunta shi. Duk wani musulmi ana bin sa bashi ya girmama annabi, ya mutunta shi, ya kimanta shi. Wannan yana cikin hakkin annabi akan mu, a girmama shi. Yanzu idan wani ya ce wani baka girmama ne, ka san me yasa? Wani baya girmama ubansa, ka san me ake nufi? To akwai waɗanda ba sa girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan ku girmama shi, ku mutunta shi, ku kimanta shi. Imamu Qatada ya ce tu'azziruhu, ku taimake shi, tansuruhu, tuwaqqiruhu, ku mai da shi shugaba, ku ce shine shugabanku. Amara Allah bi taswibi, a mai da shi sayyid, shugaba. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi wattaqullah. Ka ku wuce gaban Allah, ka ku wuce gaban manzon Allah. Ba a wucewa gaban shi, a tsaya inda yake, waya kufu inda amrihi. Haka mai alabi ya ce, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Hatta kira, ba ana kiran annabi kamar yadda ake kiran Zaidu da Amru ba, da girmamawa ake kiransa. Sai dai ka ji sahabbai suna ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Da wahala ka je ne ce ya Muhammad, ba sa faɗa, sai dai mutumin ƙauye baƙo. Amma wallahi ba sa iya ce da shi Muhammadu, wallahi ba sa iya faɗa. To ku girmama shi hatta a wajen kiran sunansa. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa, girmama shi a raye da girmama shi a mace duk ɗaya ne. Ana girmama shi ko da bayan ya bar duniya, alaihi salatu wassalam. Ku yi masa salati Alamar Ahlus sunna na ƙwarai yana annabi salati. Yace al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Marowaci, marowaci a cikin ku shine wanda aka kiraye shi, aka kiraye ni a wajensa amma bai mun salati ba, shine marowaci, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, masu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Kina ana bin mu bashi ne salati annabi. Dan Allah, nawa kake kullum? Nawa kake kullum? Wallahi mu watsa wa kanmu ruwa, wallahi mu yi wa kanmu hisabi kafin Allah mana hisabi. Akwai wasu mutane suna ga sun shiga sunna, su Ahlus sunna ne, amma ba sa zikiri, ba sa ambatan Allah, ba sa ibada. An ce kana yi salatin bid'a, to na sunna kuma ba yi. Kaga shirme ne. An ce kar a yi na bid'a, to kuma na sunnan fa. Ya kamata a ce mutum musulmi wata rana ya zauna a masallacinsa magariba isha'i ya taiwa annabi salati kurum. Wata tafiya zai a mota kurum ya ta salati annabi kurum, saboda man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi bi ashara. Duk wanda ya masa salati ɗaya, annabi ya ce Allah zai masa 10. Wanda Allah yana masa, mala'ikun Allah suna masa, kai sai ka yi kai masa. To yana daga cikin alamar Ahlus sunna na ƙwarai shine yin wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ba ma ka tashi da zan tsaya wai ka zaman ka. Haka suke, in dai sun gabatar da kai wa'azi duk su takura maka. Wallahi mutum na kai in ka zo inda kai kusa da Bauchi kake, daga Jos da Bauchi, ni Kano a nesa nake, wataƙila kai sa ɗaga ma ƙafa. Kai ka gayyato ni kuma ka zo ka takura yau. Wallahi ina son ku ne, ina ƙaunar ku, kuma ina so ne muku bayani akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tashe mu a tutar sallallahu alaihi wasallam. Barin hana, barin tattara kayan nan da gaba. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Dr. Ibrahim Idris, Allah ya saka da alkhairi. A dan da ka kayan na gan wazi ka bari. Kun ga wannan mutumin? Kun san me yasa yake maka? Yana sane shi yasa yake maka. Kun san kolanci neman karatu polo. Inda zan turo muku hotonsa lokacin da Malam Jafar yake karatun tafsiri, muna zaune a gefe, in kuka gan shi wala za ku ce daga kabari ya fito. Ni ma a Sunna TV an aka nuno wani hoto na, ina gefe, malam yana karatu. Wallahi na duba, na duba, sai ce anya ni ne kuwa wannan mutumin? Mun yi kwanan masallaci bila adadin da shi Usman bin Affan. Mu ne farkon da ni da shi da Dr. Ali Mus, Dr. Ibrahim Idris Zakariya, Dr. Ali Mus, mu ne farkon ladanai kuma mu ne farkon limamai a masallacin Usman bin Affan na gadon gaya Kano. Malam Jafar ya tashi wata rana ya ce, za ka tuna ranar? Ya ce, wane tashi ka tsaya. Ina jin kai don saboda sirikin sanne da ya fara cewa ka tashi ka tsaya. Rahimahullah. Ibrahim tashi ka tsaya. Abdallah tashi ka tsaya. Ali Yunus tashi ka tsaya. Ya ce jama'a, waɗannan su ne limaman masallacin nan kuma su ne ladanan masallacin nan. Lokacin duk ba mu tafi Madina ba, muna ta nema. To mu muke kiran sallah, muke yin timetable. Shi dai wannan yadda yake burge ni gaskiya akwai sammako, kuma ga iya kiran sallah, yana zuwa da wuri sosai. Wani lokacin mu kwana a masallaci don kama makara. Sai da muka yi shekaru muna riƙe da wannan masallacin muna bautuwa. Alhamdulillah, Allah ya taimaka, duk kuma sai da ya azurta mai bamu jami'ar Madina. Ni dai ban sani ba ko ya aka yi aka yi dai, ni da sun riga ni tafiya wallahi. Siniyoyi na ne suka yi gaba, ina ta addu'a ce to Allah dai akai mu da mu ma, Allah kai mu. Suka bani ina ta kiran sallah ina na ibanci. Ni ma wata ran sai aka ce to kai ma fa sunan ka ya fito. Bayan sun gama cin kajinsu da harkokinsu, ni ma suka nace to ni ma na yi so. To haka Allah ya haɗa mu a nan, Allah ya haɗa mu kuma a jami'ar.
Kuma aljanna ma fa muna tare fa. To shi yasa, amma shi da ya ɗan yi ƙarfi ya dama dama, sai ya tafi ya bar mu, sai ya dawo nan Jos kuma ya zama masha Allah tabarakallah. So da kuka ga ya tashi ya tsaya a kaina, ya isa ni. Ni ma da shi yake wa'azi da zai sha mamaki. Allah ya saka da alkhairi. To.